In da matsala Sai mu ɗauka kawai a tura mu.
Glo. To.
Kamar yadda muka yi na baya.
Ga Na turo maka shi.
Ok, yayi ne yanzu?
Yana sai ya ga dama a hankali yake tafiya.
Minti? Don jiya ya ce minti sha wani abu kawai yayi.
Minti 12.
Wannan MTN suna da matsala ne kwanan biyu.
Etisalat ka Glo.
Etisalat.
Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam zai tashi mana inda ya ce shubuhatun, ga wata shubuha dai daga cikin shubuhar da ake bazawa ga ɗaukan ilimi wurin waɗanda suke ahlus sunna kaɗai, cewa ai almuslimuna jami'an ma'murun bi tablighi da'wati lin-nasi li qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ballighu anni walau aya. Ai kowane musulmi an umarce shi da ya isar da saƙo, da ɗan bid'a da ahlus sunna ɗin da ɗan son zuciya. Don haka in zai isar da saƙo, me zai sa ba za mu je mu ji shi ba? Tunda annabinmu ne ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da ɗan yanki ɗaya ne ko aya ɗaya ku isar. To shi ɗan bid'a zai isar da saƙon annabi, me zai sa ba za mu saurare shi ba? Ɗan son zuciya zai isar da saƙon annabi, me zai sa ba za mu saurare shi ba? Shubuha ce da suke yawo da ita. Wa ma'ana hadhihi shubahati anna rasula sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amara jami'a al-ummati an yaqumu bi tablighi an-nas ad-din, bi tablighi an-nas ad-din walau bi qira'ati aya alaihim. Ai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya umarci dukkan al'umma su miƙe tsaye wurin isar da wannan saƙo ga mutane, su isar da addinin nan ga mutane, ko da ku karanta musu aya ce kawai. To ɗan bidiya zai karanta maka aya ko zai nuna maka wani abu ko nasiha, me zai sa ba za ka saurare shi ba? Ma'anar shubuha kenan. Wa hadhihi ash-shubhatu kalimatu haqqin urida biha batilun wa dhalika lima yali. Malam ya ce wannan kalma da kuka ji, wannan shubuha da kuka ji, kalma ce ta gaskiya, cewa ku isar da saƙo ko da kuwa da kalma aya ɗaya ne, amma ana nufin wani mummunan manufa da ita.
Kamar dai maganar Sayyidina Aliyu da ake faɗi da ya mayar ma da Khawarijawa martani da suke cewa inil hukmu illa lillah, ba wani hukunci sai ga Allah. Kai ka je ka wakilta wakilai waninka, ko Muawiya shi ma ya wakilta wakilai, sun je sun zauna sun yi taro sun ce wai ga abin da suka tsayo a kai, wannan hukuncin mutane ne, ba za mu bu ba. Inil hukmu illa lillah. Sayyidina Ali ya ce kalimatu haqq rida biha batil, kalma ce ta gaskiya, inil hukmu illa lillah, amma ana nufin ɓanna kuma da ita. Don haka zai yiwu kaga mutum ya kafe ya ce shi kaza, amma kuma ɓanna yake nufi, kuma ya riƙa.